Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannun ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Fina 'yar ƙauye. Labari ne da za mu dinga kawo muku a kullum 'yan gari ya waye. Hakanan za mu ware lokacin kawo muku labarin a kullum. Wanda wannan ƙayataccen labarin ya fito ne daga ƙwararriyar marubuciyar nan wanda aka fi sani da Rahama na Lele. Labarin Fina 'yar ƙauye labari ne wanda ya ƙunshi abubuwa guda uku. Labarin Nafisa a ƙauye, da kishiyarta a birni, da yadda ta yi rayuwa da su. Hakanan labari ne wanda yake ƙunshe da zazzafar ƙauna, soyayyar gaskiya, haƙuri da kuma jimriya. Domin jin wannan ƙayataccen labarin, masu sauraro, ku kasance da ni a gobe a inda za mu fara kawo muku labarin insha Allahu. Kamar yadda kuka sani, tashar Ash Multimedia ta ku ce. Sannan tasha ce da muka ƙirƙire ta domin faɗakar da ku da kuma nishaɗantar da ku. Da wannan nake cewa kada ku bari a baku labari. Sai mun haɗa gobe insha Allahu. Fatan alkhairi a gare ku. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.